Abu Yasir Institute ta zamani ta fito, muradin ta mayar da al'umma hanyar gaskiya.
Ku zo ga wani albishir, ku ce goro gaba ɗaya. Abin nan da kuke jira ya zo yamma da safiya, a yau Allah ya hukunta ya bayyana duniya.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da saduwa a wannan rana mai albarka, rana ta 3 ga watan azumin Ramadan, shekara na 1444 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga garin Makkatul Mukarrama zuwa birnin Madinatul Munawwara, wanda ya daidai da 25 ga watan uku shekara ta 2023 miladiyya, domin ci gaba da karatun tafsiri na wannan shekara mai albarka. Idan ba a mance ba, jiya mun tuƙe ne inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa qala alladhina taba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna kadhalika yurihim Allahu a'malahum hasaratin alaihim wama hum bikharijin minan nar. Wannan yau shine majalisi na biyu na tafsirin wannan shekara. Na'am, karanta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ya ayyuhan nas, ya ku taron mutane, kulu mimma fil ard, wato ku ci daga abin da ke cikin ƙasa, halalan, wato arziki wanda yake na halal, tayyiban, mai daɗi, mai daɗaɗawa, mai kyawu, wala tattabi'u khutuwati shaitan, kuma kada ku bibi sawun shaitan, wato ayyuka na shaitan. Innahu lakum aduwwun mubin, lalle shi shaitan ya kasance wato maƙiyi ne gare ku, mubin kuma bayyananne, wanda yake ƙoƙarin bayyana wato ƙiyayyansa zuwa gare ku. Saboda shi shaiɗan ya yi alkawari kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labari akan cewa sai ya hallaka wato mutane gabaki ɗaya, sai dai kaɗan daga cikin bayan Allah, wato wanda Allah ya tsamar da su. Shi yasa Allah yake cewa la'anahu Allah wa qala la'attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adhana al-an'am wala amurannahum fala yughayyirunna khalqa Allah wa man yattakhidh ash-shaytana waliyan min duni Allah faqad khasira khusranan mubina. Haka a wata aya yake cewa la ughwiyannahum ajma'in, wato sai na halakar da mutane gabaki ɗaya, illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai dai kaɗan daga cikin bayinka, wato waɗanda suka kasance suna tsantsance ibada gare ka kuma suna jin tsoronka. Wannan aya mai girma da muka karanta, wasu daga cikin malamai ma'abuta ilimi suke cewa ta sauka ne ga Saqif da Khuza'a da Banu Mudlij, wato ta sauka ne gare su waɗannan ƙabilu ga baki ɗaya lokacin da suka haramta ma kansu wasu ababe wanda kuma halal ne wato amfani da su.
Wato sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da wannan ayan, ya ce ya ku wato mutane, kulu mimma fil ard, ku ci daga abin da ke cikin ƙasa ga baki ɗayansa. Mimma anan sai malamai suka tattauna, shin wato suka tattauna wata matsala ƙarƙashin wannan gaba na wannan ayan: dukkan abin da yake cikin doron duniya yana halasta gare mu mu ci shi, wato mu yi amfani da shi, ko baya halasta? Wato dukkan ababe da muke gani a doron duniya, shin halal ne mu ci mu yi amfani da shi, ko ba duka ba ne? Akwai waɗanda suke halal ne cin su ko shan su, akwai kuma waɗanda suke haramun ne. Amma a jamhurin malamai suka ce min anan wato ba littab'id ba ne, li bayanil jinsi ne. Wato dukkan wani abin da yake doron duniya yana halasta a gare mu mu ci sa, wato mu ci shi kuma mu yi amfani da shi, wannan babu laifi. Sai dai abin da nassi ko shari'a ta ce mana wannan abin haram ne cin sa, ko wannan abin haram ne amfani da shi. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya mana bayanin haka inda yake cewa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an thumma stawa ila as-sama'i fasawwahunna sab'a samawati wa huwa bikulli shay'in alim. Wato shine wanda ya halatta maku dukkan abin da yake cikin doron duniya, wato yana halasta mutum ya ci shi ko ya yi amfani da shi, in dai ba shari'a ko an samu aya ko hadithin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wannan abin haramun bane, to yana halasta a gare mu wato mu yi amfani da dukkan wani abu wanda yake cikin ƙasa, babu laifi akan haka, amma da sharaɗin wannan abin ya kasance halal ne. Amma idan shari'a ta ce haram ne, wannan baya dacewa wato a ci shi ko a yi amfani da shi. Shi yasa babban malami Sheikh Nasir As-Sa'di rahmatullahi ta'ala alai, mai littafin Taysirul Karimir Rahman, wato tafsirin sa sananne, a cikin wata 'yar manzuma tasa karama da yayi akan wato qawaid fiqhiyya, yake cewa wal aslu fi adatina al ibaha hatta yaji'a sarif al ibada. Wanda wannan manzuma bata wuce baitoci 40 da wani abu zuwa 50 ba ko 60. Wato yake bayanin dukkan wato ababe da suke ƙasa a al'adance wato halal ne amfani da su, babu laifi akan haka. An gane ko? Hatta ya ji a sarifin ibada, har sai wato wanda yake shar'anta ibada ya zo ya ce mana wannan abun haram ne, wato mu ci shi ko mu yi amfani da shi. Amma matukan ba a samu wani dalili ba, to dukkan abin da ke ƙasa babu laifi za mu iya cin su ko mu yi amfani da shi. Shine kulu, wato ku ci, mimma fil ardi, daga abin da ke cikin ƙasa. Kaga abin da ke cikin ƙasa wannan muka ce kowane abu yana halasta mutum ya ci shi ko ya yi amfani da shi, tunda zance mafi inganci li bayanil jinsi ne a nan, ba littab'idi ba. Halalan, arziki wanda yake na halal. Sabida hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadithin Abdurrahman ibn Sakhrin wanda ya zo cikin Sahihu Muslim, inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbal illa tayyiban. Wato Allah wato mai tsarki ne kuma baya karɓan wani abu sai abin da yake mai tsarki kuma mai daɗaɗawa wanda wato yayi umarni da shi. Wa inna Allah amara al-mursalin wa anna Allah amara al-mursalin bima amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Allah subhanahu wa ta'ala ya umurci muminai, wato musulmai, su dinga cin abu wanda yake mai tsarki na halal, kamar yadda ya umarci wato annabawa da manzannai da haka ɗin. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a hadithin ya karanta ayoyin da suka yi ishara ga haka: ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Ya ku taron manzannai, wato ku ci daga abin da yake na halal mai tsarki, wa'malu saliha, sai ku aikata ayyuka masu kyau, inni bima ta'maluna alim, lalle ni wato game da abin da kuke aikatawa mai masani ne. Haka a wata aya Allah yake cewa ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙarƙashin wannan hadithin ya ambaci wani mutum wanda yake yayi tafiya mai tsawo, wanda abin nan yayi dakan dakan ta ko ina da tiya lulluɓe shi, Haka kansa gashinsa ya yi cukur ta ko'ina, a mumurɗe yake, ga ƙura nan ya dubaibaye shi ta ko'ina, amma ya ɗaga hannu yana addu'a. Wannan mutumin sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa matsalansa wato mat'amuhu haramun, abin da ya gina rayuwansa a kai wato na ci wato haram ne. Haka abin da ya gina rayuwansa wato a kai na sha, abubuwan da yake sha a rayuwansa na haramun ne. Wa ghudhiya bi haram, sannan kuma abin da ya guzuri da shi wato a rayuwansa gabaki ɗaya na haramun ne. Fa anna yustajabu lahu, to taya za a karɓa masa addu'an da yake yi? Da wannan ne malamai suke cewa yana ɗaya daga cikin ladubba wato na addu'a, idan mutum yana addu'a, idan yana so ya samu biyan buƙata, ya kasance ya kiyaye cinsa, ya kiyaye shansa, haka kuma abin da ya yi ma rayuwarsa guzuri da shi ya kasance wato abu ne wanda yake na halal. Amma matukan ka gina jikinka wato da cin haramun, tun daga cinka da shanka da tufafi, tun da a hadithin wa malbasuhu haramun, hatta Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi bayanin wannan mutumin tufafin ma da ya kasance yana sanyawa a rayuwarsa na haramun ne. Annabi yake cewa ba za a taɓa karɓa wa mutum addu'a ba in dai zai kasance ya gina rayuwarsa tun daga cinsa da shansa da tufafinsa akan cin haramun. To za ka iya yawaita addu'a dare da rana, kaga Allah subhanahu wataala wato bai biya ma bukatunka ba. Saboda me? Saboda rayuwanka gabaki ɗaya ka gina shi akan me? Akan cin haramun. Saboda haka cin haramun wato abu ne wanda yake mai muni sosai a rayuwar ɗan adam. Bayan haka zai kasance hatta albarkar rayuwa, mutum baya da albarkar rayuwa in dai zai gina rayuwarsa akan haramun. Bal ma wasu malamai suke cewa hatta ƙwaƙwalwansa ko ƙwaƙwalwan iyalansa, Allah subhanahu wataala zai toshe masu ƙwaƙwalwansu. Ya kasance ga dai arzikin akwai, amma 'ya'yansa ko da makaranta ya sa su, kaga karatun baya shiga cikin ƙwaƙwalansu. Menene illan haka? Illan shine an gina jikinsu akan cin haramun ne. Haka wato gaba ɗaya rayuwarsu sun tashi akan cin haramun. So saboda haka cin haramun ko gina rayuwa akan haram wato abu ne wanda yake da muni sosai a rayuwa ta ɗan adam, ballantana kuma ranar tashin alkiyama idan aka tada mutum wato zai haɗu da fushin Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa Allah yake cewa kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wala tattabi'u khutuwati shaitan. A jamhurin malamai a ma'abota ilimin tafsiri suka ce khutuwati shaitan da ake nufi a nan shine dukkan wato ayyuka na haramun. An gane ko? Hatta Abdullahi ibn Abbas, habru hadhihi al-umma ko hibru ko habru hadhihi al-umma, an ruwaito wannan tafsiri daga gare shi, kamar yadda Ibn Jarir at-Tabari ya ishara haka a cikin Jami'ul Bayan, haka Ibn Atiyya a cikin tafsirinsa Al-Muharrar al-Wajiz, rahmatullahi ta'ala ala al-jami'. Abdullahi ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu ya fasara wannan gaba ta wannan ayan, wala tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku bibi wato ayyuka waɗanda shaitan yake raya maku aikata su, waɗanda suke kuma haramun ne mutum ya aikata su. Wato dukkan wani aiki wanda yake haramun, wato wannan yana cikin khutuwati shaitan. Kuma kalmar ana karanta ta da yi mata'un ɗauri ko kuma da yi mata damma, dukkan ƙira'o'i guda biyu ɗin sun tabbata. Innahu lakum, lalle dai shi shaiɗan gare ku aduwwun, wato maƙiyi ne gare ku, tunda yayi alƙawari sai ya hallaka mutane gabaki ɗaya, sai kaɗan daga ciki wanda Allah subhanahu wataala ya tsare su. To saboda haka ake so duk lokacin da ka ji shaiɗan ya zo ya raya ma a cikin zuciyanka akan ka aikata wani abu na sabo, ake so mutum ya isti'aza, ya ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Saboda Allah ya ce wa in ma yanzaghannaka minash shaitani nazghun fasta'id billah innahu sami'un alim. Duk lokacin da shaiɗan ya zo ya raya maka akan ka aikata wani aiki na saɓan Allah, Allah yake cewa ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kana faɗan haka, to insha Allah ta'ala ka kori shaiɗan. Kuma idan baka aikata wannan aikin ba, da yadda Allah kana da lada akan haka, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya mana bayanin haka. Sannan daga cikin malamai ma'abota ilimi sun fifita aiki da wannan hadisin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, musamman idan abin da ya raya mu mutum wato ya shafi imani.
Bayan ka isti'aza, sai ka ce amantu billahi wa rusuli. Sannan an samu athari daga su Abdullah ibn Abbas da su Abdullah ibn Mas'ud, sai mutum ya karanta huwa al-awwal wal akhir wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Idan mutum yana da ƙarfin imani, zai dinga jin shaidan kowane lokaci ya zo yana kawo masa waswasi a cikin zuciyarsa, har ma wata ran ya ce, wai kai, idan kana ganin Allah shi ya halicci halittu ga baki ɗaya, to shi Allah nan wane ne ya halicce shi? Wal iyadu billah. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa, kamar yadda ya tabbata cikin sahihain, idan wannan waswasin ya zo maka na imani, kana jin wannan, wannan yana nuna ƙarfin imanin mutum, sai kai isti'aza, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, sai ka ce amantu billahi wa rusuli, sai kuma ka yi ƙoƙari ka hana zuciyanka daga wannan waswasi ɗin. To asarin da aka samu, sai mutum ya ƙara karanta huwal awwal wal akhiru wal zahir wal batin wa huwa bi kulli shay'in alim. Ayoyi sun zo da dama waɗanda suke nuna cewa shaiɗan ya yi alkawari wato sai ya hallakar da mu, kamar yadda muka ambaci wasu daga ciki. Haka kuma Allah subhanahu wata'ala ya mana bayani can cikin suratu Fatir, inda ya ce ke cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabis sa'ir. Haka kuma Allah ya mana bayani can inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa yuridu shaitan an yudillahum dalalan ba'ida. Haka kuma inna ma dhalikum ash-shaytanu yukhawwifu awliya'a fala takhafuhum wa khafuni in kuntum mu'minin. Da dai sauran ayoyi da Allah subhanahu wata'ala ya mana bayani, wato shaiɗan makiyin mu ne, abokin adawan mu ne. To saboda haka kada mu bari wato ya yi wasa da imanin mu. Ya tabbata daga cikin magabata, Sahal ibn Abdullah rahmatullahi ta'ala alai, kamar yadda al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alai ya kawo a cikin tafsirinsa al-Jami' li Ahkam al-Qur'an al-Karim. Wannan yana ɗaya daga cikin wato magabata. Wannan Sahal ibn Abdullah yake cewa annajatu fil haya fi thalatha. Idan mutum yana so ya samu tsira a rayuwansa, ya riƙe ababe guda uku. Idan mutum yana so ya samu tsira a rayuwansa, ya riƙe ababe guda uku. Na farko, ya kiyaye cin halal, kamar yadda muka yi bayani, ya kasance tun daga cinsa da shansa da tufafinsa da komai na rayuwansa, ya gina rayuwansa akan cin halal. Abu na farko kenan. Sai abu na biyu shine ya dinga aikata farillai da Allah subhanahu wataala ya umarni ya aikata su, farillai na salloli da abin da ya shafi azumi na watan da muke ciki, kamar yadda Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Haka aikin hajji idan mutum yana da dama, dukkan farillai dai da ba da zakka da sauransu. To abu na biyu kenan, idan mutum yana so ya samu tsira a rayuwarsa, wato bayan ya kiyaye cin halal, sai na biyu ya kiyaye farillai da Allah subhanahu wataala ya shar'anta su wato akan bayinsa. Sai abu na uku shine al-iqtida'u bin nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, koyi da annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana ko uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira wa lamma ra'a al-mu'minuna al-ahzab. To saboda haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an yi umarni dole ne mu yi koyi da shi a dukkan al'amura ko dukkan ayyukanmu da za mu aikata. Shi yasa Allah yake cewa fastaqim kama umirta, kuma Annabi yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, khudhu anni manasikakum. Haka aikin hajji ya faɗi haka. To saboda haka a dukkan wani ibada da mutum zai, idan bai gina ta bisa koyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya sani cewa wannan ibadan marduda ce, wato an maida mashi ita, wato ba za a karɓe ta ba. Shi yasa hadisi na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tabbata, wanda ya zo cikin sahih. Annabi yake cewa man ahadatha fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. Wato dukkan wanda ya aikata wata bid'a wato a cikin al'amari na addini, an maida masa wannan wato aiki nasa, ba za a karɓa ba. A wata riwaya ko a wani hadisi, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa raddun.
Ƙarƙashin wannan ne malamai suke cewa ginshiƙin karɓan ayyuka wato guda biyu ne, shine ikhlas, yi domin Allah subhanahu wa ta'ala. Dukkan wani aiki da mutum zai yi a rayuwarsa na duniya, tun daga ibadu da salloli da zakka da neman ilimi, wato misali har tafsirin nan, tun daga ni da nake yi, yayin da zan taho dole ne ya kasance zan zo ne domin Allah subhanahu wa ta'ala. Idan zan zo ne domin ƙila ku yabe ni, to kun ga aiki na zai tashi, wato gara ma a ce ban zo ba, wato shi yafi alkhairi. Saboda ranar tashi alkiyama Allah subhanahu wataala zai maida ya ce ai kai baka je kayi wannan tafsirin domin ni ba, kayi ne domin a yabe ka, kuma an yabe ka shikenan. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura, wal iyadu billah. To saboda haka duk wani aiki da mutum zai, har neman ilimi, kada ka yadda ka ɗau littafi wai zaka je ka koyi karatu da niyya a yabe ka, ko a ce kai wani yana da karatu, wani yana da kaza. To idan kai haka, to lalle zaka tashi ranar tashi alkiyama kana mai nadama, gara ma a ce baka yi ba. Saboda shi wutan wanda ma ya sani ya take sani, wato azabansa ya fi tsanani fiye da wanda wato bai sani ba. To saboda haka ayyuka gabaki ɗaya, ‘yan uwa, ba sa zama karɓaɓɓu har sai sun cika waɗannan sharuɗa guda biyu: ikhlasi, yi domin Allah subhanahu wata'ala. Dukkan abin da za ka yi, kai ƙoƙari kai kana yi domin Allah ne, ba wai domin a yabe ka ba, ko a abin nan ɗinka a nuna ka, ko kuma ka samu wani abu a wajen mutane. Idan mutum ya ka, subhanallah, wato zai yi nadama ranar tashi alkiyama. Shi yasa Allah yake cewa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din, kuma innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Yin abu domin Allah shi yake sanya ma wannan aikin albarka. In dai mutum zai yi aiki domin Allah subhanahu wataala, zaka ga Allah ya sa ma wannan aiki nasa albarka. Shi yasa al-Imam Malik bin Anas rahmatullahi ta'ala alai, Imam Darul Hijra, lokacin da yake rubuta littafin Muwatta, sai aka zo aka bashi labari, aka ce fa dukkan mutane da dama, wato ɗaliban ilimi da malamai, sun yi ca su ma suna competition da kai, wato su ma sun ɗau alƙaluma suna rubuta littafi irin naka, su ma suna rubuta Muwatta. Sai Imam Malik bin Anas ya ce, ya faɗi kalma guda ɗaya kacal, ya ce ma kana lillahi baqa, wato wanda zai yi tsakanina da su domin Allah subhanahu wata'ala shine wanda aikinsa zai wanzu har ranar tashin alkiyama. Da ya ƙarshe dukkan waɗannan waɗanda suke competition da Imam Malik wajen rubuta littafin Muwatta, dukkan Muwatta nasu suka ɓace, a yau ba a jin ɗuriyarsu in banda littafin wato Imam Malik Muwatta nasa, wanda har yau inda ka ce Muwatta wadda aka sani ita ce Muwattan wato Imam Malik bin Anas. Aka ce har ‘yar sama sai da ta rubuta ita ma littafin Muwatta ɗin, amma a yau ba a jin ɗuriyarsu. Saboda mai ikhlasi, ya ce ma kana lillahi baqa, bai yi daɗi ba akan wannan. To saboda haka ikhlasi yana da matukan muhimmanci. Duk abin da mutum zai yi ƙoƙari, har sallolin nan, ko da sallah kake, malamai suke cewa baya dacewa idan ka ji wani zai shigo, ko wani masoyinka ko wata masoyiyarka, sai ka gyara murya. Ko a aji kake kana hadda Alƙur'ani, ila ajin ku akwai wata budurwarka ko makamancin haka ga ɗaliban ilimi, kana jin cewa gashi nan ta shigo, ka gyara murya, ka ƙara gyara karatu, wal iyadu billah, la la, wannan kuskure ne. Sai kasance an yi me, kai baka gyara wannan karatun don Allah ba, ka gyara ne domin me? Wannan masoyi naka ko masoyiyar naka. To saboda haka ikhlasi yana shiga a komai, tun daga ibadu, salloli, azumi, zakka, karatu Alqur'ani, komai dai ikhlasi yana shiga. To shi yasa wannan ma bawa Allah yake cewa, Sahal ibn Abdullah, wato tsira a rayuwa yana ginuwa ne akan kiyaye ababe guda uku, wato cin halal, sai a aikata farillai kamar yadda Allah subhanahu wataala ya umarni a aikata su, sai kuma koyi da annabi mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Haka an ruwaito daga Sa'id ibn Buraid yake cewa khamsu khisalin biha tamamul ilm, wato ilimi yana cika ne ko ana samun ilimi da ababe guda biyar. Idan mutum yana son ya samu ilimi, ya zama wani kogi na ilimi, wato bahar fil ilm, Ya zama wani kogi na ilimi, ya kiyaye ababe guda nawa? Guda biyar. In dai ka kiyaye su, insha Allahu ta'ala za ka zama babban malami. Abu na farko shine ma'rifatullahi azza wa jalla. Mutum ya ji tsoron Allah a rayuwarsa, ya san wane ne Allah. In tattaqullaha yaj'al lakum furqanan wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wannan arziki a nan na dukiya da na ilimi gabaki ɗaya ya shiga ciki. Haka wattaqullaha wa yu'allimukumullah wallahu bikulli shay'in alim. Ga kissan da ake hikayantowa na Waki' da abin da ya faru da shi da al-Imam Shafi'i. Duk da dai zance mafi inganci babu ma luqya tsakanin Waki' ibn al-Jarrah da al-Imam Shafi'i, amma dai kissa ce wadda take akwai ibra a ciki, wanda kamar yadda muka sha bayani, Imam Shafi'i ya kasance Allah ya masa baiwa na ƙwaƙwalwa, wanda duk abin da ya ji ya haddace shi, wanda idan ma zai shiga kasuwa sai ya ɗau tsumma kamar wannan, sai ya sanya ina a kunnayensa, wato ya toshe kunnayensa, duk wani magana da ya ji wato shi haddacewa yake. To amma wata ran ya je ya ɗauko karatu wajen malaminsa, sai ya dawo gida, yana dawowa gida sai ya ji ya manci wannan karatun gabaki ɗaya. Kuma shi yana ɗaukan karatu baya muraja'a, yana jin ilimi kawai ya riga ya haddace shi. Sai Imamu Shafi'i wannan rana ya ce, a'a, yau menene ya faru? A rayuwana ban taɓa samun irin wannan matsala ba, a ce na ɗauko karatu yau kuma na mance shi. Sai Imamu Shafi'i ya zo ya samu malaminsa, ya kawo mai complain akan haka, wato ƙara. Sai malaminsa ya ce, ka tuna tsakanin barinka nan zuwa gida ba mamaki akwai saɓon Allah da kai. Sai Imamu Shafi'i ya shiru, sai ya tuna cewa lokacin da ya ɗau wannan karatun, da ya bar gidan malaminsa, kafin ya isa gidansa ya haɗu da wata mace. Wannan matan da ya haɗu da ita, sai iska ya kaɗa mata wato zaninta. Da iska ya kaɗa mata zaninta, sai ƙaurinta ya bayyana haka, wato ya fito ƙarara. Sai ya kalli wannan ƙaurin na wannan matan, sai ya faɗa wa malamin. Sai malamin ya ce, kallon ƙaurin nan da kai na wannan matan shi ya janyo maka Allah subhanahu wata'ala ya anshe ni'imansa, ya anshe wannan baiwan na me na ƙwaƙwalwa ɗin nan, wannan ilimin wato ya kasa dawo ma, wannan baiwan da aka ma wanda kana jin abu ka haddace shi sanadiyan zunubi guda guda ɗaya. Yan uwa, ku duba, ya je istighfari, yana yin istighfari sai wannan karatun ya dawo masa. Shine baitoci shahararru: shakautu ila Waki'a su'a hifzi fa arshadani ila tarkil ma'asi wa 'allamani bi anna al-ilma nurun wa nurun la yuhda li'asin. Waɗannan su ne baitoci shahararru akan wannan kissa. Haka da Allah yake cewa Allahu nuru samawati wal ard mathalu nurihi kamishkatin fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyun yuqadu ko tawaqqada ko tuqadu min shajaratin mubaraka. Duka qira'at sun tabbata. To kun ga ƙarƙashin wannan ayan malaman tafsiri suka yi bayanin cewa ilimi haske ne. To idan ya kasance zuciya akwai dauɗa cikin ta na zunubi, to ta yaya za a yi haske ya tabbata a cikin abu mai dauɗa? Ba zai taɓa yiwuwa ba. To saboda haka abu na farko, kamar yadda wannan Sa'id ibn Buraid yayi bayani, lalle idan mutum yana so ya samu karatu madaran ilimi, sai ya ji tsoron Allah subhanahu wataala, ya san kuma wane ne Allah ɗin. Abu na biyu, ma'rifatul haqqi, sai ya san gaskiya, kuma idan ya san gaskiya ya dinga ƙoƙarin aiki da ita, yana binta. Shi yasa lokacin da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan girman kai, menene girman kai, yake cewa shine a batarul haqqi, kin karɓan gaskiya. A zo a ce maka wannan fa shine gaskiya, dan Allah wani abu ya faru, a ce ka dinga riko da shiga shine gaskiya, amma sai mutum ya ƙi karɓan gaskiya, kuma ya san nasihan da aka masa wato abu ne na gaskiya. Sai kuma gamtun nas, wato raina mutane, ya kasance mutum shi kowa a duniya bai ganin sa da kima da daraja, shi ya raina kowa. To kun ga wannan shine madaran girman kai, kuma shine abin da ya halakar da wato shaiɗan. Shi yasa shaiɗan aka dulmuyar da shi cikin wutan jahannama saboda wato girman kai da yayi. To shine ma'rifatul haqqi, sanin gaskiya. Sai abu na uku shine ikhlasul amal lillahi azza wa jalla, yi domin Allah subhanahu wa ta'ala. Kun ga dai ikhlasin nan yana da matuƙar muhimmanci.
Shi yasa babban malamin hadisi Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi ta'ala alai, a ta'liqin da ya ƙarƙashin faɗin Allah subhanahu wata'ala wa ma umiru illa liya'budullah mukhlisina lahu ad-din, Sheikh Nasiruddin Al-Albani muhaddith yake cewa wato ikhlasi yana shiga a dukkan komai, wato dukkan wani abu wato ikhlasi yana shiga cikin sa. Hatta al-Imam al-Aini rahmatullahi ta'ala alai a cikin littafin sa Umdatul Qari, sharhin Sahih al-Bukhari, ƙarƙashin faɗin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam innamal a'malu binniyat, al-Imam al-Aini rahmatullahi ta'ala alai a ƙarƙashin wannan ayan yake cewa abin ban sha'awa, har abubuwa na al'ada idan mutum zai yi su domin Allah subhanahu wata'ala, misalin ci da sha, idan mutum zai, kun ga yanzu cin abinci, wannan ai ba sai an ce mutum ya ci abinci ba, ko ba haka ba? A mutum ma kada ya ci abinci cikin shi zai faɗa masa, ko ba haka ba? Haka shan abu, haka ruwa, kun ga wannan ba ma sai shari'a ta ce ka je ka sha ruwa ba, wannan a al'adance wato mutum yana buƙatan su. Al-Imam al-Aini rahmatullahi ta'ala alaihi yake cewa kun ga dukkan abubuwa ne na al'ada, amma idan mutum ya yi su wato bisa koyin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, zai samu lada a kansu, har abubuwa na al'ada in dai mutum ya yi su da ikhlasi. To kun ga wannan yake nuna mana wato ikhlasi yana da matukan muhimmanci. Sai abu na huɗu shine al'amal ala sunna ko bis sunna, aiki da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai abu na biyar shine aklul halal, wato cin halal. Kulu mimma fil ardi halalan tayyiba. Kun ga cin halal ɗin nan, wato kamar yadda muka yi bayani, ko da karatu mutum yake so ya samu ilimi sosai, ya kasance ya yi ƙoƙari ya gina rayuwarsa akan cin halal. To waɗannan ababe guda biyar ɗin su ne wannan bawan Allah ya rawaito mana akan cewa su ne mabuɗan ilimi. Idan mutum yana so ya samu madaran ilimi, ya kiyaye waɗannan ababe guda biyar. Idan muka lura, za mu ga wato akwai kamanceceniya da maganan Sahal ibn Abdullah da yake cewa tsira a rayuwa mutum ya kiyaye ababe guda uku ɗin nan. Shi ma dai wannan a wajen ɓangaren abubuwan da za su sa mutum ya samu ilimi, kun ga maganan Sa'id ibn Buraid, wato ya maimaita ababe guda ukun can wanda Sahal ibn Abdullah ya mana bayanin su, sannan ya yi ƙara guda biyu. To saboda haka ababe ne waɗanda suke da muhimmanci a rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya. Idan mutum ya kiyaye su, sai ya samu albarka a rayuwarsa da shi da wato iyalansa gabaki ɗaya. A malamai sun fidda fa'idodi ƙarƙashin wannan aya da muka karanta. Kaɗan daga ciki shine Allah subhanahu wata'ala ya halasta mana cin dukkan wani abin da yake doron duniya, wato yana halasta mu ci shi kuma mu yi amfani da shi, matukan wannan abin halal ne, kamar yadda muka faɗi dalilai akan haka. Sai fa'ida na gaba da suka fidda shine a lalle kafurai su ma mukhatabuna bi furu'i shari'a. Wannan matsala ce wannan malamai na usulul fiqh wanda suka yi rubutu akan usulul fiqh suna tattauna wannan matsala. Shin kafirai mukhatabuna bi furu'i shari'a ko ba mukhatabuna ba ne bi furu'i shari'a? Amma zance mafi inganci, a wato su kafirai ana umurtan su da ababe na shari'a kamar yadda aka umurci musulmai da wato kiyaye su. Da Allah yake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku taron mutane. Kun ga wannan kalma ce wadda ta game musulmai da waɗanda ba musulmai ba. To kun ga hatta kafirai su ma wato ana so su dinga cin halal, wato idan za su ci abinci ko za su ci abin sha, wato dole ne su kiyaye a halal ɗinsu. Sannan fa'ida na gaba, haramcin wato aikata dukkan ababe na haramun da shaiɗan zai zo ya dinga raya ma mutum a cikin zuciyansa. Kamar yadda muka yi bayani, idan mutum ya ji haka sai ya isti'aza, sai kuma ya roƙi Allah subhanahu wata'ala ya kiyaye shi daga aikata wannan abun wanda yake sabo ne na Allah subhanahu wata'ala. Abu na gaba daga cikin fa'idodi na wannan aya shine lalle shaiɗan ya gamata mu ƙara sanin cewa maƙiyinmu ne. Wato shaiɗan ba masoyinmu ba ne, shaiɗan maƙiyinmu ne. Shi yasa yayi aiki, yayi alƙawari cewa kamar yadda shi aka tsine masa, shi ma sai ya yi ƙoƙarin wato dulmiyar da mutane ta yadda su ma za a tsine musu su faɗa cikin wutar jahannama. Allah ya tsare mu. To saboda haka akwai wata fa'ida, malamai waɗanda suka yi rubutu akan ulumul Qur'an Tun daga magabata daga cikin tabi'ai da atba'ut tabi'in, tunda ulumul Qur'an wato an fara samun rubutunsa, wato wani ɓangare ne daga cikinsa aka samu wasu ke koyarwa. Kamar yadda ya tabbata, a ulumul Qur'an ya faro asali ne tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har zuwa wato bayan mutuwarsa, sahabbai da tabi'a da atba'u tabi'in da waɗanda suka zo bayan su. To duka wanda suka yi rubutu, a mafi yawancin wanda suka rubutu akan ulumul Qur'an, suna fidda fa'ida su ce duk suran da kaga a cikinta akwai ya ayyuhan nas, wannan sura yar ina ce? Wato Makkiya ce. Amma gashi nan kuma mun samu ya ayyuhan nasu a cikin Suratul Baqara. Ita kuma Suratul Baqara Makkiya ce ko madaniya? Madaniya. To ya za mu hallala wannan mushkila ɗin? Ya za mu yi solving ɗin wannan magana? Malamai da suke rubutu akan ulumul Qur'an sun ce daga cikin alamomi da ake gane surorin 'yan Makka shine kaga ya ayyuhan nasu. Su kuma surori 'yan Madina kaga ya ayyuhal ladina amanu. Wato duk suran da kaga cikinta akwai ya ayyuhal ladina amanu, wannan suran 'yar ina ce? 'Yar Madina ce, wato a Madina aka saukar da ita. Saboda bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi hijira daga garin Makka zuwa Madina, lokacin imani ya riga ya tabbata wato a cikin zukatan mutane. To shi yasa idan Allah subhanahu wata'ala zai yi magana da mutane a lokacin sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, saboda da dama sun karɓi musulunci. An gane ko? Shi yasa a lokacin ake cewa ya ayyuhal ladina amanu. Amma lokacin da Annabi yake Makka, kun ga farkon musulunci ne, da dama ba su shiga cikin musulunci ba. Shi yasa idan za a saukar da aya sai a ce ya ayyuhan nasu, ya ku taron mutane. To sai malamai suka ce to duk da wannan ka'ida ce, amma ana samun exception, wato ana samun istithna, togaciya. Wani lokaci za ka iya ganin sura yar Madina ce, amma a cikinta kuma akwai aya ta Makka, ya ayyuhan nasu, wato akwai aya ta Makka a ciki. Amma ana la'akari ne da aglabiya, wato mafi yawanci. Saboda haka Suratul Baqara madaniya ce, mafi yawancin ayoyinta ina suka sauka? A Madina. Kaɗan ne daga ciki suka sauka a Makka. Su ne kamar ayan da muka fara tafsirin ta yau. Amma ai mun ga akwai ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, a cikin Suratul Baqara take. Haka ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa dharu ma baqiya min riba in kuntum mu'minin, ita ma a cikin Baqara take. Amma nan ya ayyuhan nasu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba, da ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, kun ga ita ma yar Makka ce. To saboda haka mafi yawancin ayoyin da suka zo cikin Suratul Baqara yan Madina ne, kaɗan ne wato suka sauka a Makka. Kuma zance mafi inganci, malamai sun tattauna mas'ala akan waɗanne surori ne ake kiransu 'yan Makka, waɗanne ne ake kiransu 'yan Madina, ko ayoyi. Zantuttuka guda uku waɗanda suka yi rubutu akan ulumul Qur'an, su al-Imamu Zarkashi da wanda suka zo gabanin su ma, da su Imamu Suyuti da sauransu, a cewa suran da ta sauka a Makka ita ce 'yar Makka, wadda ta sauka a Madina ita ce 'yar Madina. A maganan farko kenan. Sai magana na biyu, ayoyin da aka fuskantar da maganan su akan 'yan Makka su ne 'yan Makka, wanda kuma aka fuskantar da zancen su ga 'yan Madina su ne 'yan Madina. Zance na uku shine ayoyi da aka saukar da su kafin hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, su ake kiransu 'yan Madina. Wanda aka saukar da su bayan hijira su ake kiransu 'yan ina? 'Yan Madina. Wannan zance na ƙarshe shine ƙaulun rajih a wannan mas'ala, shine zance wanda ya fi inganci a wannan mas'ala. Wato dukkan ayoyin da aka saukar da su kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina su ake kiransu 'yan Makka. Kuma wannan ayan ko da an saukar da ita a wajen Makka ne, ko da an saukar da ita a can wani gari ne, a ina za mu sanya ta? Za mu sanya ta cikin jerin surorin wato 'yan Makka. Ina fata wadi. Wanda kuma aka saukar da su bayan hijira, Ko da ba a cikin Madina ba ne, ko da a can wani ga a Sham ne, Yaman ne, Urdun ne, ko ina ne dai, za mu sanya su a cikin jerin ayoyin me wato 'yan Madina, wanda aka saukar da su a Madina, saboda an saukar da su bayan hijiran Annabi ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan shine qaulur rajih a wannan mas'ala. Na'am, za mu iya ƙara aya?
إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون.
Mumtaz. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa innama, wannan innama ana adatul hasri ne. Kamar yadda muka yi bayani, Alƙur'ani an saukar da shi da yare ne na Larabci, to dole wata sa'a sai muna ɗan taɓo ɓangaren Larabcin nan. Ta haka ne ma'anonin ayoyin za su ƙara bayyana gare mu insha Allah ta'ala. Innama, ku sani kawai cewa lalle ya amurkum, shi wannan shaiɗan ɗin da muka yi bayanin cewa wato maƙiyinmu ne, shi kowane lokaci yana umurtan ku bisu'i, da aikata ayyuka marasa kyau. An gane ko? Munanar ayyuka, musamman ta ɓangaren aqida. Fasaran farko kenan, bisu'i. Wal fahsha'i kuma haka yana umurtan ku da aikata munanan ayyuka ta ɓangaren wato ibadu da ta ɓangaren ayyuka na jiki. An gane? Su ne alfahsha, fasaran farko kenan. Wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun, haka yana umurtan ku da kirkiran ƙarerai kuna jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala ko kuma manzansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun ga a wannan fasaran farko, shaiɗan yana umurtan mu, yana ƙoƙarin lalata mana aqidar mu, wato imanin mu. Kamar yadda ɗazu muka yi bayani, shaiɗan zai zo ya dinga raya ma, yana cewa idan kai ka ce Allah ya halicce ka, to shi Allah wane ne ya halicce shi karan kansa? Kun ga, wal iyadu billah. Yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce kana jin haka, yi sauri kai isti'aza, ka jaddada imanin ka ce amantu billahi wa rusuli, ka ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. An gane ko? Shine bisu'i. Wal fahsha kuma zai dinga wato umurtanka, yana raya maka aikata ayyuka na jiki marasa kyau, ire-iren shan giya, caca, luwatsi, zina, caca da dai sauran munanan ayyuka, wal iyadu billah, wanda kana aikata sai ya koma gefe ta ma dariya, ya ce yau na ci nasara akan shi, ya je ya aikata wannan aikin mara kyau. Sai ya ji daɗi ranar, ya yi ni yana cikin murna. Kuma abin ban mamaki, kamar yadda sahabbai suka ce, kana aikatawa sai kai kuma ka ji wannan abin ya dame ka. Shine alfahsha. Wa an taqulu, baya tsayawa nan, kullun zai zo yana ƙara umurtanka da aikata saƙo na harshe, ƙirƙiran ƙarerai kana jingina shi ga Allah subhanahu wata'ala. Sai ka ce ai Allah ya ce kaza, kuma alhalin ƙarya ne. To shi yasa duk mai ƙirƙiran ƙarerai yana dangana su ga Allah subhanahu wata'ala, ya sani idan bai tuba ba har ya mutu, to lalle makomansa ina? Wutan jahannama. Allah ya ce qul innama harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighayri al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. Haka ka ƙirƙiri ƙarya ka jingina shi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan haramun ne. Annabi yake cewa a wanda ya ƙirƙiri ƙarya ya jingina shi zuwa gare ni, fal yatabawwa maq'adahu minan nar, man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar. Ya sani an masa tanadin me? Wato wurin zama a cikin wutan jahannama. To wannan duka yana cikin ayyukan shaiɗan, zai zo ya dinga raya ma mutum. Kuma abin ban mamaki, wannan zamanin kawai da mutum ya tashi sai ka ce ai Allah ma ya ce kaza ko Annabi ma ya ce kaza, alhalin kuma shi ya san bai karanta wannan hadisin ba. Wato ya san kawai wata maganan daga gare shi ne zai kirkiro sai ce ai Annabi ya ce kaza.
Wani ma kila magana ne zai ji a rediyo kawai sai ya dangana shi zuwa ga Allah subhanahu wataala ko ya dangana shi zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To wannan mutum ya sani yana yi ma kansa tanadin wato wutar jahannama ne, Allah ya tsare mu. Kuma wannan yana shiga cikin fatawa ma, mutum ya ba da fatawa ba tare da ilimi ba, wannan hatsari ne sosai. Shi yasa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi ta'ala alai ya rubuta shahararren littafin sa I'lamul Muwaqqi'ina ar-Rabbil Alamin, wato masu yin signature ko tauqi'i a madadin Allah subhanahu wata'ala. Duk lokacin da zaka ba da wata fatawa ta ilimi, wato kamar ka ce Allah ne fa ya faɗi haka. To shi yasa idan baka sani ba aka ma tambaya ka ce Allahu a'lam ko la a'lam ko la adri. Ka ce ma baka sani ba, shi ma wannan nisful ilmi ne, wato wani ilimi ne. Amma mutum ya san bai sani ba sai ya ƙirƙiri ƙarya ko ya ce shi zai ji kunya ana kiransa malami ko ana ganin shi malami, kuma in bai ba da wannan ansan ba ai matsayinsa zai ragu. Wannan shedan ne, kana jin wannan shedan ne ya zo ya rataya ma me wato wani rawanin girman kai. Imamu Malik bin Anas, Imamu Darul Hijra, mutane sun yi cincirindo daga wani gari ko wata ƙasa suka zo wurinsa, kamar yadda malamai suka kawo, har Al'aminu Shankiti ya kawo wannan a Nasr Lurud da sharhin da ya ma littafin da dama dai littattafai akan usulul fiqh. Suka zo suka mai tambayoyi, ruwayoyi sun zo da dama, wasu suka ce tambayoyi 30 da wani, wasu suka ce 40, amma daga ciki wanda Imam Malik Anas ya ansa, Imam Malik bin Anas ya ansa ba su wuce guda uku ba zuwa huɗu a wata riwaya. Duka sauran ana mai tambaya ce la adri, la alam, la a'lam, ban sani ba, ban sani ba. Kowa ya san wane ne al-Imam Malik bin Anas, Imamu Darul Hijra. Wannan shine imam, yana cikin al'a'immatul arba'a wanda dukkan mummunan Najeriya da kuma ƙasashe da dama na Afirka mazabarwa muke bi, mazhabar Imam Malik bin Anas, wanda a zamaninsa ilimin hadithi ya tuke a wurinsa a Madinatul Munawwara. In dai ana magana madaran ilimin hadithi ya tuke ne gawa Imam Malik bin Anas. Ga littafin sa Muwatta, shahararren littafi wanda shi tun yana yaro ma mufti ne, aka ba sa ijazan me wato yin fatawa. Malaman sun fi dubu da wani abu, ɗaya dubu sun kai dubu da wani abu. Karanta at-Tamhid na Ibn Abdul Barri da Sharh Az-Zurqani akan littafin Muwatta, za ku ga wannan magana. Amma aka mai tambayoyi wajen 30 da wani abu a wata riwaya, duka ya ce bai sani ba. To ya rage masa daraja? Bai rage mai daraja, bal ya ƙara mai ma matsayi ne a wajen Allah insha Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda yayi ne ya sa Allah a cikin zuciyarsa. Amma in mu ne yanzu wani ma za a zo a yi tambaya a majalisi, ba shi aka yi ma tambayan ba, amma shi zai azarbaɓi ya sauri ya ba da ansa domin a ce shi ma malami. To wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun. To shine wannan yana ɗaya daga cikin ababe waɗanda suke wato kuskure ne, kuma duka shedan ne yake wato a raya ma mutane aikata su. Fassara na dubi su, shedan da'iman yana mana umarni da aikata me wato da aikata laifuffuka ƙanana, wal fahsha manyan laifuffuka, kamar irin caca, shan giya, su zina da sauransu. Wannan shine abin da wasu daga cikin malaman tafsiri wato suka tafi a kai. Al-Imam al-Qurtubi rahmatullahi ta'ala alai yake cewa bisu dukkan wani abu da Allah subhanahu wa ta'ala ya hani a aikata ya shiga ciki. Haka Ibnu Atiyya a tafsirinsa. Amma an rawaito daga Muqatil, yana ɗaya daga cikin jigajigan ilimin tafsiri. Muqatil yake cewa dukkan Alƙur'ani mai girma, duk inda aka ambaci kalmar fahsha, wato ana nufin zina ne, in banda wuri ɗaya a cikin Alƙur'ani.
Wato abin da yake nufi nan da Allah yake cewa innama ya'murukum bis-su'i wal fahsha, ku sani shedan yana umurtan ku kowane lokaci da aikata manyan laifuffuka, wal fahsha kuma da zina. An gane ko? Tayyib. Sai Muqatil yake cewa in ban da wuri ɗaya a cikin Alƙur'ani, shine inda Allah yake cewa ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Ana al-fahsha ɗin da ake nufi shine man'uz zaka, wato rashin ba da zakka, fidda zakka. Shaytan kowane lokaci ya'idukumul faqra, yana zuwa yana raya muku mai talauci. Sai ya ce kai yanzu in ka ba da sadakan dukiyanka zaka zama talaka fa. Sai mutum lokacin zakka yayi ya ƙi fidda zakka, saboda shedan ya zo yana raya masa in ya fidda wannan zakkan dukiyansa zai me zai ragu. Ya mance Allah subhanahu wataala ya ce yamhaqullahu riba wa yurbi as-sadaqat. Idan mutum yana fidda ma dukiyansa zakka, me dukiyan take karawa albarka, haka Allah ya faɗa. Shine ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha, yana maku umurni da rashin fidda me fidda zakka. To idan ka cire nan, sauran alfahsha ɗin da suka zo cikin Alƙur'ani duka zina ake nufi. Wannan shine maganar Muqatil, kuma yana ɗaya daga cikin jigajigan wato malaman tafsiri. Gaba mai muhimmanci da Allah ya ce wa an taqulu, ai wannan wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamu din ya shiga cikin ya'murukum bisu'i wal fahsha. Amma me yasa aka ƙara ambaton wannan laifin? Sai malaman balaga, malaman lugha suka ce wannan takhsis ba'da al-umum yadullu ala ahammiyati hadha ash-shay. Wannan wa an taqulu ala Allah ma la ta'lamun yana cikin manyan laifuka da shedan yake umurtar mutane da aikatawa, to yana cikin bisu'i wal fahsha. Amma an ƙara ambaton wannan saboda me? Munin wannan wato zunubi. Shine at-takhsis ba'da al-umum yadullu ala ahammiyati hadha ash-shay. Wannan ka'ida ce lugawiyya mai muhimmanci. Kun ga wannan yake nuna mana girman kirkiran ƙarya da jingina shi ga Allah subhanahu wa ta'ala. To shi yasa al-imam al-mufassir, Imam al-mufassirin Ibn Jarir al-Tabari rahmatullahi ta'ala alaihi, a cikin Jami'ul Bayan yake cewa wannan gaba wa anta qulu Allah ma la ta'lamun tana ƙara magana ne akan me? Wato akan Yahudawa waɗanda suka haramta ma kansu me? Wato wasu nau'i na dabbobi wanda Allah ya ba mu labarin su, ma ja'ala Allahu min bahiratin wala sa'ibatin wala wasilatin wala hamin wala hamin walakin alladhina kafaru yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba wa aktharuhum la ya'qilun. To a taƙaice dai ya ƴan uwa, malamai sun fidda fa'idodi ƙarƙashin wannan aya da muka karanta a kurguje. Kaɗan daga ciki shine wato shaiɗan shi ma yana da irada kamar yadda mutane suke da irada, tunda innama ya'murukum bisu'i wal fahsha. Sannan abu na biyu, ka sani fa shaiɗan wato ba masoyin mu ba ne. Shaiɗan har abadan ba zai taɓa ma ya zo wai a zuciya ya raya ma ko ya zo ya ma umarni ka aikata wani aiki na alkhairi abadan. A ce ya zo ya ma umarni ko ya raya ma a zuciyanka ya kwaɗaitar da kai akan aikata wato ayyuka na alkhairi irin salloli ko zakka ko azumi, wannan shedan ba zai taɓa yin haka ba. Shi kullum burinsa shine ya ga wato ya hallakar da al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa'ida na gaba shine wato waɗannan as-sayyi'a da alfahsha wato ayyuka ne waɗanda suke masu muni sosai. Ya gamata kowane mutum ya ɗau sauna, wato ya kiyaye aikata su. Haka kuma ƙirƙiran ƙarya ga dangana shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai fa'ida na gaba da malamai suka fidda ƙarƙashin wato wannan ayan shine a hatsarin ƙirƙiran ƙarya ga Allah subhanahu wa ta'ala abu ne mai girma sosai, musamman wato akan abin da ya shafi sunaye na Allah subhanahu wa ta'ala ko siffofinsa ko zatinsa ko ayyukansa ko kuma wato maganganunsa. Ka ƙirƙiri ƙarya daga cikin waɗannan ababe ka jingina shi zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, ka ƙirƙiro wani suna Wanda ba na Allah ba ka ce ai yana cikin sunayen Allah subhanahu wataala. Kun ga wannan abu ne mai muni sosai. Kuma walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha wa dharu alladhina yulhiduna fi asma'i sayujzauna ma kanu ya'malun. To saboda haka abu ne mai muni ka ambato wani suna wanda ba na Allah ba ka ce ai suna Allah ne, ko wani sifa wanda ba na Allah ba ka ce ai yana cikin sifofin Allah subhanahu wataala, ko wani magana ko wani aiki ka ce ai Allah ne ya yi haka ko kuma ya faɗa haka. Wannan abu ne wanda yake mai muni sosai. Sannan kuma a wannan ayan tana nuna mana girman fatawa, cewa dukkan malamin da zai zama mufti dole ne ya sani sai ya kiyaye wato sharuɗan fatawa. Shi yasa wasu daga cikin malamai suka ce mutum baya zama mufti sai ya san Alƙur'ani da sunna Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam sosai, madaran sanin su. Sannan bayan haka ya karanta littattafai na usulul fiqh, kuma ya haddace littattafai na wato hadisai da dama irin su kutubu sita, masani, musannafat da ire-iren su, a wato wasu littattafai da aka rubuta ire-iren su wato littafin Muhalla na Ibn Hazm, wanda sai mutum ya san wannan littafin shi ma madaran saninsa. Yana cikin littattafan da ake cewa kafin mutum ya fara ba da fatawa dole sai ya karanta shi, ya sauke shi ga baki ɗayansa. An gane ko? Haka da musannafat, musamman musannaf na Ibn Abi Shayba da musannaf na Abdurrazzaq. Wannan duka yana cikin littattafan da ake sharɗantawa mufti kafin ya fara ba da fatawa sai ya karanta su duka, ya san su a farin sani. Kuma fa'ida na ƙarshe da malamai suka fidda, wannan ayan tana nuna mana girman Allah subhanahu wa ta'ala. A nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, kuma ya sa ya zama karɓaɓɓe gare shi. Abin da muka yi kuskure, muna roƙonsa ya gafarta mana.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
آمين.
اللهم لك الحمد على ما أنعمت به علينا، فأنعمت علينا بنعم كثيرة لا تعد ولا تحصى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين في كل مكان. اللهم انصرنا في أمورنا كلها واجعل البركة والخير فيها ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، ويسر هدانا إلينا. اللهم حببنا إلى عبادك المؤمنين. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان المبارك، نسألك اللهم أن تجمعنا في الفردوس الأعلى يوم القيامة، يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا ويقينا خالصا وعملا متقبلا. اللهم إنا نعوذ بك من همزات الشياطين ونعوذ بك أن يحضرون. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم بارك لنا في أسرتنا وبارك لنا في أهلنا وبارك لنا في حياتنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا ميتا إلا رحمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا لك فيها رضا ولنا فيها الصلاح إلا قضيتها ويسرتها لنا يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم يا مسهل الأمور سهل لنا أمورنا كلها ولا تؤثر علينا، ويا من توليت الصالحين اللهم تولي أمورنا. اللهم اجعلنا من المعتوقين في هذا الشهر المبارك. اللهم إنك عفو كريم رحيم تحب العفو فاعف عنا. اللهم من أرادنا بالإسلام خيرا فزد الخير على يديه، ومن أرادنا بالإسلام سوءا ومكرا فرد السوء ومكره عليه. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أن تصلح لنا شأننا كلها ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة أعيننا. اللهم انصرنا في أمورنا كلها واجعل البركة والخير فيها ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا، وانصر هدانا إلينا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بارك لنا في هذه المجالس وتقبل منا واجعلها نافعة لنا وللأمة الإسلامية. يا حي يا قيوم تقبل منا ولا ترد أيدينا صفرا ولا تردنا خائبين. وصل اللهم وسلم على النبي وصحبه وسلم.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Hakika mutane masu yawan gaske na buƙatar ilimi mai inganci kuma suna da ƙishirwar ingantaccen ilimi musamman na addinin Musulunci. Abu Yasir Institute cibiya ce da ke samar da bidiyoyi masu ilmantarwa da suka jibinci fannoni daban-daban.
Ku sani wannan tasha na gudana ne sanadiyar goyon bayan da mutane irin kuke bayarwa. Kar ku manta ku tura zuwa wasu domin al'umma su amfana. Ku tuna, ɗaukar nauyin ilimi na ɗaya daga cikin alkhairai masu gudana. Ana yi wa irin wannan kyauta da laƙabin sadaka mai gudana, ma'ana sadakatin jariya. Domin ba da gudunmawarku ko taimako, danna link ɗin da yake ƙasa cikin sashen description ko ku bibiye mu a donation page ɗinmu. Allah ya amshi kyautatawar mu ya kuma datar da mu baki ɗaya, amin. Abu Yasir Institute, ilimi da samar da ci gaba domin al'umma.